Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi kashi na 5 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tunda ya fice daga masarautar ya nufi gidan jaridar da yake aiki. A wahale ya sauke tagwayen ajiyar zuciya, ya buɗe murfin motar ya fito. Zagayawa ya ɗauki jakar laptop ɗinsa sannan ya nufi cikin ofis ɗin. Kansa tsaye ya wuce zuwa rukunin ofishin ma'aikatan. Kasancewar yana da ragowar lokaci kafin ya gabatar da shirin. Laptop ɗinsa ya fito ya fara sarrafa ta. Lokaci zuwa lokaci yakan kai dubansa kan agogon da ke maƙale a cikin ofis ɗin. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka fara yi ne ya sanya kai dubansa zuwa ga ƙofar yana ba da izinin shigowa. Safina ce abokiyar aikinsa ɗauke da kofi mai zafi ta dire akan ɗan madaidaicin teburin da ke gabansa. Tana faɗaɗa annurin da ke shimfiɗa a kan fuskarta. Ko kallon inda take bai yi ba balle ta saka rai zai furta mata wani abu. Sai da ta yi wa kanta mazauni akan ɗaya daga cikin kujeru biyun da suke gaban teburinsa sannan ta ce, "Barka da hutawa, ranka ya daɗe." Shiru ya mata ba tare da ya ce da ita kanzil ba. Tsugunawa ta da nufin furta wani abu ya ɗaga mata hannu yana cewa, "Kin ga dan Allah ki ƙyale ni." Kallon yanayin fuskarsa take yi har rintsa idanuwansa yayi yayin da yake furta maganar. Bata yi gigin ƙara furta komai ba ta miƙe tare da ɗaukan hanyar ficewa daga ofis ɗin. Tura laptop ɗin ya daga gabansa yana dafe goshinsa tare da datse leɓɓansa. Sai ajiyar zuciya yake saukewa. Ya ɓata kusan minti 2 a cikin wannan halin kafin ya miƙe ya fice daga ofis ɗin. Ya shiga ɗakin da zai gabatar da shirin. Ƙarfe 10:20 daidai ya baro ofis ɗin zuwa masarautarsu. Har yana mamakin mutanen da suke dakon sha'awar rayuwar masarauta ko mulki. Tabbas da sun san abin da yake ƙunshe a cikinta na tashin hankali da ƙunci ba za su yi sha'awarta ba. Daidai da daƙiƙa ɗaya, balle mafarkin kasancewa a cikinta. A hankali yake tuƙi kamar yadda ya saba a koda yaushe. Sautin ƙira'ar karatun Sheikh Ahmad Suleiman yana tashi. Sosai bugun zuciyarsa yake saya a duk sanda ya tunkaro masarautar. Sai da ya gama fakin kiran Bafi ya shigo wayarsa. Sai da kiran ya katse sannan ya bi bayansa. Cikin murya mai ladabi ya ce, "Barka da warhaka." Ya amsa masa cikin cikakkiyar murya kafin ya furta masa dalilin kiran nasa akan yana neman shi yanzu. Da to ya amsa ya nufi sashin kakan nashi. A babban falon sa ya iske shi tare da sarauniya zaune. Sallamar da ya shiga da ita a ɗauke a bakinsa suka amsa kafin ya zauna tare da gaishe su. Fura mai sanyi sarauniya ta saka hadimarta suka ta damo mishi ta kawo mishi gabansa. Juya ta kawai yake yi tunda ya ɗauki ludayin. Da ya sha sau ɗaya ko na biyun ya kasa sha. Har zuwa lokacin da Fafi ya dawo daga karantar yanayin fuskarsa da yake yi, ya katse mishi hanzari tare da dawo da shi daga karatun wasiƙar jakin da yake yi. Umaru, fitarka hakan kai kaɗai daga cikin masarautar nan babban hatsari ne ga rayuwarka, domin muna da magauta masu tarin yawa. Za su iya cutar da kai ta kowane irin ƙaramar dama da suka samu. Don haka ɗazu mun gama magana da iyayenka. Dole dogarai da sarkin mota su fara binka duk inda za ka. Lanƙwashe ƙafafuwansa waje guda ya tare da sunkuyar da kansa ƙasa. Ya ce, "Fafi, na gode da kulawarku a gare ni. Na san kun yi hakan ne domin tsaron lafiya da kuma rayuwata gabaki ɗaya. Sai dai ni mulki ko sarauta ba sa gabana, balle har dalilin sa ya sa a cutar da ni." Umaru kenan. Rayuwar yanzu ta zama abin tsoro. Fitarka kai kaɗai babban hatsari ne da hakan ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba. Sai a sannan ya ɗago idanuwansa ya sauke su kan sarauniya. Ranki ya daɗe, ba wai zan yi musu da faɗin ku ba ne. A'a, ku fahimce ni. Ba na ƙaunar dukkan abin da ya shafi mulkin wannan masarauta. Dalilin wannan mulkin mahaifiyata take cikin mugun hali tsawon shekaru.
Sai da ya numfasa ya ɗora da na bar ku lafiya. Allah ya tashe mu lafiya. Yana dasa aya ya miƙe ya fice daga falon ba tare da ya tsaya sauraron amsar da za su ba shi ba. Yana ficewa daga ɓangaren wajen umminsa ya nufa, a hankali yake tafiya tamkar wanda yake tausayin ƙasa. Idanuwansa a lumshe kafin ya buɗe sa kan ƙofar sashin da kullum baya rabuwa da masu tsaron ƙofa. Tun kan ya iso suka zube suna gaida shi, bai amsa ba illa ɗaga musu hannu da ya suka buɗe ƙofar ya shiga. Kansa tsaye cikin bedroom ya nufa. Bakinsa ɗauke da siririyar sallama da ta tsaya iya leɓɓansa. Da mamakinsa ya jiyo yarinyar ta amsa sallamar tare da ɗorawa da yi masa sannu da zuwa. Kallon ta ya ba tare da ya ce uffam ba, sannan mayar da dubansa ga ummansa da take zaune a inda ya saba tarar da ita koyaushe. Kanta duƙe akan gwiwarta. Tun kafin ya iso gabanta kunnuwansa suke iya jiyo masa yanda haƙoranta suke rawa. Tsugunawa ya kan kafarsa yana binta da kallo tsawon mintuna kafin ya kai hannunsa saman kanta. A hankali yake shafa sumar kanta da duk ta cukwikwiye waje guda. Kyakkyawan ajiyar zuciya ya sauke kafin ya miƙe yana ɓalle maɓullin hannun rigarsa. Ki haɗa min ruwa a banɗaki zan wanke mata kanta. To yallaɓai. Ta amsa ta tashi ta shiga banɗakin. Haɗa mishi ruwan ta da dukkan abin da zai iya buƙata kafin ta fito ta faɗa mishi. Jinjina mata kansa yana kamo hannun umminsa. Babu gardama ta miƙe suka shiga banɗakin. Ta sai wanke mata sumar kanta sannan ya ɗoro mata alwala suka fito. Tun kafin ya fito Amira ta tanadar masa da komai. Ta ajiye kan gadon ta fice falo. Zaunar da ita ya kan kujera sannan ya ɗauko mataji ya fara taje mata gashin. A hankali yana shafa mata mai yana tufke mata. Sosai zuciyarsa ke karaya a duk lokacin da ya ganta cikin wannan halin. Shi yake mata komai tun lokacin da ya mallaki hankalin kansa har zuwa yanzu babu abin da ya sauya zani. Tausa ya fara mata a ƙafafuwanta cike da nutsuwa yanda za ta ji daɗin tausar. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci mai nauyi ya nasarar ɗaukar ta. Tagwayen ajiyar zuciya ya sauke ya lulluɓa mata bargon tare da tofa mata addu'a. Sannan ya kashe mata wutar ɗakin. Durƙushe a falon ya iske ta kanta ƙasa. Kansa ya yi wa mazauni a kan ɗaya daga cikin kujerun da suke cikin ɗan madaidaicin falon. Ya harɗe ƙafafuwansa waje guda yana faɗin yau bata kwanta da wuri ba ko jikin nata ne ya motsa bayan tafiyarta. Jikinta da sauƙi yallaɓai, sai dai kamar na lura yau bata cikin yanayi mai kyau. Sai da ya shafa goshinsa da har yanzu yake naɗe da bandeji. Sannan ya furta ya yi kyau. Amira sunanki ko? A hanzarce ta gyaɗa masa kanta alamar i. Hakan ne ya ba shi damar ɗorawa da cewa ki sanya ido a kan shige da ficen kowa a cikin sashin nan. Babu wanda ya ƙaurace wa zargina kaf cikin masarautar nan. In kika cire Ammi da ‘yan uwana Khalil da Khalid. Dan haka komai zai wakana ya zama yana faruwa a idonki. Kina ji na ko? Ina ji, ina sauraron ka ranka ya daɗe. Kuma insha Allahu za ka same ni mai cika dukkan wannan sharuɗan naka. Raina fansa ne ga ceto rayuwar Gimbiya, kamar yadda mahaifiyata ta rasa rayuwarta domin ba ta kariya. Mahaifina kuma yake kwance cikin matsanancin jinya duk don ba wannan masarautar kariya. Yallaɓai, iyayena bayi ne, a cikin ƙangin bauta aka haife ni. Na kuma taso a cikin sa, har yanzu ni ma nake yin sa. Dan na rasa raina akan hakan ba komai ba ne. A sanye ta kare maganar, ƙwalla suna ciko mata idanuwanta. Koyaushe rasuwar mahaifiyarta kan dawo mata sabuwa fil a cikin ranta a duk sanda ciwon maraici ya motsa mata. Karon farko kenan da ya mata kallo na sosai. Hawayen da suka fara biyo gefen kuncinta ya tsira wa ido. Duk yanda ya so kawar da idonsa kasawa yayi. Dogon numfashi ya ja ya fesar sannan ya samu zarafin faɗan Allah ya ji ƙanta. Ki yawaita yi mata addu'a. Shi ta fi buƙata fiye da komai a yanzu. Kanta ta ɗaga masa, har yanzu hawayen suna shawagi a kan fuskarta.
Cike da mamakin da ya bayyana kan fuskarsa ya furta, "Ke kuka baya miki wahala ne ko kuma kina da wadatattun ruwan hawaye ne?" Shiru ta yi tana ƙoƙarin haɗiye wani kukan da ya kuma taso mata. Sosai yake jin kansa yana sara masa tamkar ana ɗaure masa dukkan jijiyo kansa waje guda. Yana jin sautin sheshsheƙar kukan da take yi har tsakar kansa. Mamakin waɗanda suke iya fitar da raɗaɗin da ke nukurkusar zukatansu ta hanyar zubar da ruwan ƙwalla yake. Ji yake gwara ita ma ta san nata mahaifiyar ta rasu. Ta kuma hanya mai kyau da ake tsammata mata kyakkyawan zaton samun dace. Saɓanin shi da take raye, amma bambancin bugun da ƙirjinta yake yi ne kawai. Shi ya raba ta da matacciya. Matse yatsun hannunsa ya waje guda ya ɗan ba da kara kafin ya janye idanuwansa daga kanta. Yana cewa, "Amira." Kwarjini da cika idon da yake da shi ya hana ta ɗago ido ta kalle shi. Ta amsa kanta na duƙe a ƙasa. Bai damu da yanayin da ta amsa masa ko bata amsa ba, ya ci gaba da faɗin cewa, "Kowa kika gani cikin wannan duniyar da tashi damuwar. Idan kika ji ta wani sai ki ji ke kina cikin wata ni'ima ce babba. Babu inda za ka fake wa ƙaddararka a ƙoƙarin guje mata. Da haka addu'ar ki kawai take buƙata kamar yadda na faɗa miki. Ki sani wani lokacin rayuwar da kike hange, idan kika nutsu kika yi dogon nazari, gwanda wacce kike ciki yanzu." Sai da ya tsagaita sannan ya ɗora, "Mu je na ga jikin mahaifin naki." Miƙewa ta hakan ya sanya shi yunƙura suka fice har zuwa sashin bayin. Sai da ta shiga ta nema masa izinin shiga kafin ya kutsa kai ya shigo ciki. Har ya manta rabon da ya sako ƙafarsa cikin ɓangaren bayi sai yau. Cikin zafin jinyar mahaifin nata ya yunƙura ta yi zama tare da dukar da kansa ƙasa. Yana faɗin, "Barka da zuwa magajin masarautar lafiya. Amira, samo masa abin zama." Murmushi ya ƙirƙira a kan fuskarsa kafin ya tsuguna gaban zuwan cikin sanyin da ya zamto yanayinsa. Ya ce, "Barka dai baba, ya jikin naka?" "Alhamdulillahi, da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi. Me yake damunsa?" Ya faɗa yana mai da dubansa ga Amira da ta dire masa kujera a gabansa. Sai da ta share ƙwallo da ke gudu a kan fuskarta. Ta ce, "Takamaiman abin da yake damunsa ba mu sani ba. Yankan jiki dai kawai yayi ya faɗi. Sashin jikinsa na hagu ya daina aiki. A haka ya kwashe wata 5 kafin ya fara jin sauƙi ta hanyar mai maganin da Gimbiya Rashida ta haɗa mu da shi. Yana duba jikin nasa har ya ɗan fara motsa gabansa magana ta fara fitowa. Ba komai, insha Allahu zai samu lafiya. Zan aiko sarkin mota da likitan da zai duba jikin nasa. Ki zauna nan tare da shi yau." Ya faɗa yana miƙewa bayan ya zame hannunsa daga cikin na mahaifin nata daga riƙon da ya masa. "Yallaɓai, Gimbiya Fulani ita ma tana buƙatar ta." Ya faɗa cikin dukar da kai. Bai ce da shi komai ba sai da ya kai ga ƙofar ficewa ya ce, "Ki yi abin da na faɗa miki kawai." Daga haka ya fice daga sashin nashi. Ɓangaren Ummi ya shiga ya saita CCTV kyamarar da ke sashin sannan ya fice zuwa sashin Ammi. Shiru ɓangaren yake dan duk ta sallama hadimanta, masu tsaron ƙofa ne kawai suka rage. Agogon da ke ɗaure a hannunsa ya duba. Tabbas yanzu an tashi daga fada kuma Abba ya shiga gida. Don haka ya juya zuwa nashi ɓangaren. Alwala ya ɗauro ya shimfiɗa sallah ya tada sallah. Ya daɗe yana sallah sai da ya ji ƙafafuwansa sun yi sanyi sannan ya sallame. Dukkan hannayensa a sama suke yana roƙawa mahaifiyarsa sauƙi a wajen Allah. Abincin da aka jera a kan dining ya bi da kallo, hankali ya miƙe, tea kawai ya haɗa ya sha sannan ya koma cikin ɗaki. Ko ƙaunar rufe idonsa baya sanyi balle jin sha'awar kwantar da haƙarƙarinsa da sunan bacci, domin da zarar idanunsa sun rufe munanan mafarkan da yake yi kaɗai sun isa hana shi sukuni. Duk da kuwa baya wasa da addu'a da kasancewa ko da yaushe cikin alwala. A hankali rurin wayarsa yake tashi.
Bai motsa daga inda yake balle yunƙura domin ɗauko ta, ko shakka babu ya san gudan jininsa su Khalil da Khalid ne suke kira. Cike da nishaɗi ta fito daga sashen Fafiya da manta suna take mata baya. Cike da taka tsantsan domin sanin halinta ga wanda bai sani ba, sai ya rantse da Allah cewar 'yar zinariya ce, domin isa da izzarsu sak take da juna. Kicibis suka yi da Khalil da Khalid, hakan ya ƙara wanzar da wani annuri akan fuskarta. Ta ɗage musu gira. Twins ɗin masarautar lafiya, gaba salamun baya salamun. Ina kuka nufa? A tare suka saki murmushi kafin Khalil ya ce, ɓangaren Ummi za mu. Jiya ba mu samu shiga ba. Sautin ƙirjinta ne ya ba da wata ƙara, bata san dalilin haka ba, haka nan ta ji zuciyarta ta kwaɗaita da son ganin Ummi. Mu je na ganta ni ma tun zuwa na ban shiga ba. Jerawa suka yi suka ɗunguma zuwa sashin da Ummi take. Tun kafin su shiga sashin yake ganin su ta cikin laptop ɗinsa. Dan yankin sashin gabaki ɗaya ya maƙala CCTV kyamara ne. Har suka shiga idanuwansa na kansu. Sun daɗe a sashin har Amira ta shigo suka gaisa sannan ta fice ta ba su waje. Tura laptop ɗin ya daga gabansa ya miƙe ya fara shirin tafiya aiki.